To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a koda yaushe kuna ganin mu, kun saba kuke biyo mu, gani ga Lagada. Kamar yadda kuka sani, kwana biyu za ku ga ba ku gani da Lagada ba. To a yau dai dalilin gani na yau za ku gani da Lagada. Yau Lagada mun gan shi da ƙarfinsa, don kwana biyu ba mu ga Lagada a gidan nan ba, amma yau mun ga Lagada daga zuwansa. Yau ya sumar da ɗan Bakude. Ɗan Bakude da ya daɗe yake damun Lagada. Lagada, me za ka ce wa masoyanka?
Assalamu alaikum.
Kai ka ɗaga murya, Lagada, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Musa Lagada. Ɗan jihar Kano, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Wai. Kana jin ward ɗin 'yan sara ne. 'Yan sara suka ne.
Eh, ward Eh.
Musuwa Kano. Kwana na biyu a ruwa.
Ban gane kwanan ka biyu a ruwa ba.
Kwana na biyu a ruwan a tekun wannan Tiga.
Tiga, eh. Wato waye kai ka ruwa, Lagada?
Wani mutum ne ya haɗa da wani bawan Allah. Mutum ne aljani ne oho. Muna nan iya ta min abubuwa, muna ta min abubuwa, kwana na biyu a wajen shi. Kuma na gaya mai kudiri na ɗan Bakuje nake so na ƙara yankawa. Da na buge shi. Na buge shi a waje, na buge shi a Abuja, na buge shi a nan. To na ta buge shi kenan dan dubu kisa dubu da ƙarfin ikon Allah.
To dama saboda matsa ma da yayi shine kace sai ka
Mutuwa kan wannan ai ya takura mun. Na ce musu ba yaro ba ne.
Eh, sun ce yaro ne.
Ba yaro ba ne ba. Na rantse Allah wuyan shi kama taɓarya. Tauri wuyan shi wallahi.
Kace dai
In ya ban wahala ya ban wahala, in zan ɗaga shi yanzu ma ya ki ɗaguwa, nauyi. Nauyi ne da shi. Amma cikin ikon Allah yau ya ce ba zai dambe ba, wai sai an jima zai dambe. Sai wace ka ƙarfin ikon Allah, to Allah shi ne mai jimawa da yanzu. Kuma yana buge ka.
Ta.
Sai ga kuma na zo na buge shi.
To kai Lagada da kuka taka damban da shi, ganin cewa kun yi ba kare ba, kun daɗe ana kare jini buri jini, damban bai faɗi ba, amma yau da ka bige shi ya ka ji a ranka?
Ha ba ai na ji daɗin kishi ba ni kaɗai, 'yan kallo ma dan mun ya ishe su. Kaga yanzu za su so a zo a ta yi. Na daka wannan da san ice. Amma ga cikin ikon Allah ya duka ɗaya.
To yanzu kisa da nawa da nawa kuke da shi?
Na mai kisa uku ba ko ɗaya.
Bai taɓa kashe ka ba?
Bai taɓa buge ni ba, amma ya mun dukan da ya fi kisa ɗan murau.
Eh, wanda irin duka yi ma?
Ya sha mun duka nan ga mantuwa. Jakata ma na taɓa manta ta a gidan
A gidan dambe? Saboda shi yara?
Saboda yaron. Na sha wahala kan ya dake ni in manta abu. Kuma ya dake ni kuɗi na ya faɗi. Wannan bala'i ne wannan. To ko aljani ne da yau na buge shi.
Eh, ko aljani ne.
Na buge shi.
To wai Lagada, ina so ka gaya mu, akwai mutane da yawa yanzu wanda suna zira ido. Akwai filafilai da suka ga kowane ɗan dambe ya bayyana, amma ba a ga bayyanar Lagada ba. An ga macijiya inda take wahalar da 'yan dambe. Wa amma ba a ga bayyanar Lagada ba, ba a san Lagada ya za su yi da wannan macijiya ba.
Albishirinka. Wannan macijiya aiki nake mata. Ina kallo ta biyo dogo ɗan jimi da ta biyo waye. To ni so nake in kama ta in feɗe ta in cire mata kai. 'Yan kallo ku ya haƙuri, zan shigo wannan fim ɗin ai. Zan shigo ta comedy, in na shigo ba za ku so in daina zuwa ba. Wallahi kowa ya da.
To Lagada, ana tunanin cewa fa macijiyar na fa kafa ta zo fa a nemi Lagada ya rasa ko kama la bata samu.
Abubuwa ce wallahi guduwa zan yi.
A?
Jiji shege ne fa.
To Lagada, akwai masoya da yawa wanda dama sun daɗe ba su ji ramu da kai ba, yanzu kuma ga sun ce wai ka sun ji ka ce wai a cikin ruwa kake. To wannan ruwan da aka kai ka shine ma muke so kai mana fashin baki akan ruwan nan.
To ni an kai ni wajen wani bawan Allah, wani masoyi na a layinmu. Ya kai ni, na je wani ƙauye. Na je na kwana. Muka tafi wani waje da bawan Allah nan.
To.
Ne nutso a ruwa. Na ƙara nutso a ruwa. Ban taɓa tunanin mutum ne wannan mutumin. Ya mun turaruka, ya mun ni na haƙura wajen da ke ma kashe ni zai wallahi. Sai da na gama ya ce mun tashi in tafi.
To.
Dama ka in tafi na ɗan tafi da 'yan abubuwa dai na alheri wanda dattijai suke nema.
Ka bashi, eh.
Kai ya ce in tafi zan bashi labari, to ga labari na fara waya.
Wato dawowar ka baka dan ba da ko wanda shine na farko?
Kowa wayan shine dan biya na farko. To jama'a, ina ƙara gayar muku 'yan damban mu da masoya. Kar ka sake mutum yana ba kuɗi ya baka bai ka sha haushin sa. Ko magani ya baka an shi. To 'yan naman suna da matsala.
To.
Wai dole sai ya ba kuɗi. Ko ƙasa mutum ya baka ansa.
Magani ne.
Magani.
To Lagada, mu dawo baya. Mun ji wannan kalma da ka faɗa, masu saurare ba za su taɓa manta ba. Lagada, an ce ka karɓo guraye sababbi da layu wanda aka baka, amma ka ce damfara ce. To ya aka yi haka?
To wancan ɗan damfaran ma ya kiyana a waya.
To.
Ina can wajen wannan malamin ya kiyana a waya. Lagada, kwana biyu kaya, ya ce ya ba zan yada kai ba. Fa ka ban laya ina kace in cije ta. A turmin farko. Ina cikin cizon ta na manta da layan nan turmi na biyu. Ina cikin cizon ta jini ana cewa ku daga shi.
To wa za a daga?
Wai ni za daga, wai da ni da laya duk mun suma.
Kun suma?
Wannan ai masifa ce.
Eh. To kai To yanzu ba za ka koma gurin sa ba kenan?
gwanda ya bar ruwan rubutu in sha. A'a, na samu malami ne yanzu. In wani gari ne can na samu malami ne.
Ah, to kafa kuma Yanzu a hira sun ji kana ka samu malami, duk dai da baka karɓi garin ba, a je a kai dan bakude shi ma gurin sa.
Dan bakude bai sa hanyar ba. Wallahi bai sa hanyar ba. Bai ma yi kama da hanyar ba. Ka san shi kai mutum wajen jagoranci, a tafi da mutum wajen mutum. Kamala ce. Ko da aski kai gurin jago, inda zaka dinga rufe zuciyarka tana noma noma, wani zai kama kai ce zo mu tafi. To albishirinka.
Goro.
Yau ma wani ya ce mun in zo mu tafi gobe wajen wani.
A'a.
Ai na ta samun su kenan.
Ka ta samun malaman kenan.
Wasu a ina ne suna ta faman kira na a waya. Ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka haɗa kaza. To in cewa kai in jika turmi in sha, in dai ka faɗin wallahi na jika na sha.
To Lagada, mun samu wannan dama yanzu. Muna so Lagada za mu ɗauko kamar mutum uku wanda muke so za ka ɗan yi mana ɗan fashin baki akan misali irin mu'amalar su, kamar mu ce a wayanda Allah ya sa yanzu dai mu ce ma a ɓangaren dambe, wanda dai da ɗan wayanka dai wanda ka taso duk kake ganin me ke faruwa, kuma gashi yanzu Allah ya sa sun rasu, wasu ma ba sa rayu, wasu na rayu, kamar su Bahagon Musan Kaduna da su Autan Bagaye, dan Shago. Yaya kake ganin mu'amalarsu da 'yan damben, musamman na ɓangaren arewa?
To ka taɓa inda yake mun ƙaiƙayi. To jama'a, wannan magana kowa ya buɗe kunnensa. Rayuwa dama kalilan ce, tana da yawa, amma kuma in ta zo ƙarshe sai dai ka hakura. Uba ya mutu ka gode wa Allah. Da ya mutu ka gode wa Allah, babu ka ta mutu dole ka ce mai ka gode. Ya da ke ka ya baka abin da baka. Duk wanda ya rasu a dambe sai da mai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya yafe mai, ba dan halin shi ba. Akwai yan tashi, ina yan tashi masu wulaƙanta yan dambe? Ina yan tashi masu wulaƙanta iyayen gidansu? Ina yan tashi masu wulaƙanta ƙananan yara da wulaƙanta dattijai? Kowa ya buɗe kunnen sai ji abin da za a gaya mai.
To Lagada.
Rayuwa level level ce. Ka bi a hankali, Allah zai kai ka. In kai gajere ne haka Allah ya yi ka, an kai dogo ne haka Allah ya yi ka. Ba wanda ya ƙara ma nama sai wanda ya yi ka a yanda ya yi ka.
Gaskiya ne.
Idan dambe kake ji da kicicina da dambe, iya dambe, ba kai dan shago ba. Dan shago yana ina? Dan shago ya mutu. Idan ba hago ne kai, idan ba hau ka iya, ba kai ba hagon Musan Kaduna ba. Idan da ba kake ji ita ba kai autan bagaya ba. Idan kyauta kake ji ita ba kai Shamsu na Emi ba. Har gobe yana yi.
Yanzu misali kana so ka gaya wa masu kallo da saurare cewa Shamsu yana ba yaran yan dambe ne musu kyautar kuɗi?
Har ga Allah, a fice Shamsu a yan dambe a yanzu yana ɗaya daga cikin jagora masu kyauta. A gaba shine ma a gaba. Idan muka cire na yanzu, za ga yanayin yara yaran su irin su dan Aliyu dan Shago, su Mustapha, su Autan dan Bunza, wa'inda na sani kenan. Akwai arewatawa da yawa wa'inda na sani dukka sun biyo halin Shamsu dan Zaki, kuma dama yaran shi ne. Yana kyauta. Shi ma kuma ya gano ta ne kyautan nan a wajen su Bahagon Musan Kaduna, su dan Shago, su Autan Bagaye. To ita rayuwa ka kuskura kamata gaggawa, kar Allah ya ɗaga ka dinga wulaƙanta ɗan adam. Wannan shawara ce nake ba daga ni Ibrahim Musa Lagada.
Wato ka ce kada mutum ya ga yana tashi, ya ga yaro dan dambe baya ƙoƙari.
Saboda duk wanda wulaƙanta tsohon ciki, tsoho a waje, to na ciki ma na gidansu ma haka yake musu. Duk wanda wulaƙanta ƙananan yara a titi, to
ka ce dan tashi ma kai wulaƙanta tsohon dan dambe.
Wulakanci ba naka ba ne, kar ka wulaƙanta tsohon dan dambe. Kana samu kana wani cika kana watsewa. A'a.
Wato lokaci ne guduwa yake.
Idan lokacin da Ubangiji haska ma tauraron ka, to fa kana wulaƙanta mutane zai ji shashi. Amma in dai kana yi zai haskaka. Zaka daɗe kana lokaci. Wannan shawara ce ga duk wanda yake tashe, ba iya dan ba, ko a kasuwa kake lokaci. To ka ba lokaci damar sa.
To.
Wulakanci ba abun yi ba ne ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai inda da ake kawo mana korafin su da yawa. A dinga cewa suna kaza, suna kaza, suna kaza. Wannan shawara nake bayawa kai da kake yi, ko kuma ke ko ke ko dan kasuwa ko dan dambe. Amma magana ta fiyo hanyar yan dambe ne. Mu gyara in za mu gyara.
Gaskiya ne.
Sannan ina Allah godiya da ara mun lokaci ake tambaya ta in ba da amsa. Wani abu ma sai in ya shigo kwalwata. Dama haka Allah yake lamarin sa.
Gaskiya ne.
Irin wani abu bana iya yin shi. Ina wa mutane da yawa godiya. Lagos ina yara godiya da yawa. Su wannan yaran bahagon wa yake da suna ba aran nan wanda riƙe alaba. Muna nan muna mai fatan alkhairi.
Silaka.
Fatan alkhairi Silaka. Ina fatan alkhairi. Kuma sannan saƙon gaisuwa ga sa'autan Mamman. Ubangiji Allah ya kara masa lafiya. Su mai takwasara ni ka san kowa nawa ne fa.
Hakudawa.
Su mai takwasara. Su shagon Audu, su shagon Yahaya, shagon Audun Tinga. Sannan kuma ina cewa mai fatan alkhairi mun koma wajen Tambuwar Katsina. Ina daidai. Ina Anas Ali Zuma.
Ina Ali Zuma, ina Chairman ɗin Litti mai gida. Yawo ya ina kuwa fata a kire su Ramadan, su Autan ɗan Munza, ɗan Aliyu Zaki, duka kowa da kowa.
To Lagada, alhamdulillah da wannan godiya taka da kai, amma abu na ƙarshe za mu ce Lagada fa har yanzu fa wasu mutane sun dage batun dambanka da Bahagon Mai Takwasara. Wai wannan fa damba su sun dage sai an yi shi.
Ba Kano. Ina ta wani aiki a kansa. Kiran da ya zira a Kano. Zan dafe shi.
Za ka dafe shi.
Ku 'yan birnin
To amma fa Lagada, ya kake ganin wannan hagun tasa fa Lagada?
Ba duro ai.
Eh?
Ba duro ai.
Ba duro.
Ai mai gida dan man ta sake shi.
Yanzu au shi ma yanzu Bahagon Mai Takwasara dan ba ta sake shi?
Bahagon Mai Takwasara.
Ba fa Dogo Mai Takwasara ba.
Mai Takwasara.
Eh, Bahagon.
Wannan dogon ci zan yanka shi ne.
Ah, Bahagon Mai Takwasara.
Mai Takwasara zuciya yake duka.
Eh?
Wallahi zuciya yake duka.
Shi zuciya yake duka?
Wallahi zuciya yake duka.
Eh, ah, wato idan na ga cije baki yake Lagada.
Kuna tambayar mutum yana wani cije baki.
Eh, yana maka da gudu, eh.
Ai ba zai yi ba.
To kai wato in kaga mutum ya cije baki.
Hanta fa yake duka. Ka san dukan hanta kuwa?
Akwai matsala?
Haba da Allah.
Eh?
In fa kulle ma ciki kamar an zuba ma wani fiya wata zaka dinga ji.
Eh.
Da kanka zaka zauna.
To.
Ana wani wasa ne. Wannan ne wasa mutum ya cije baki ya biyo mutum cibiya. Ina dukan cibiya wani haka yake. Wai sai ya gama faretin sa.
Eh.
Ya gama fareti.
To ya kake ganin wannan faretin?
Wannan faretin ya gama fareti.
Na hango ciki ne?
Na gano ciki ne.
Eh.
An mutum kaga ya zo ya haike mai kuma ka san ya fi ƙarfin ka.
Eh.
Malam ka masa anka.
A zauna lafiya.
Abin da ya baka tsoro.
Eh.
Wata rana zai baka tausayi.
Haka ne.
Abin da ya baka tausayi. Wata rana zai baka tsoro.
To ai Lagada misali zuwan Bahagon Mai Takwasara nan ran ajan Dogo Mai Takwasara.
Kano ba?
Lokacin da muka ga ya to yana faretin nan ya zo ya ka gaisuwa gurin Dogo.
Yana wani taku da.
To amma kuma sai muka ga da ya ka gaisuwa ya kwanta Lagada. Eh, guru.
Ai duk ka wani ya fi ka.
Eh.
Ai Bahagon 'yan sanda aikin da ya lodo kansa.
Eh.
Kaga wannan yaron Bahagon Alkawaji.
Eh.
Da yayi damban nan.
A ranar.
Allah ne san me za a yi da ɗauke shi a wuya. To in kaddara ta zo mutum ba zai same shi ba. Za ta iya yiwa dukkan da za a Bahagon Alkawaji.
Eh. A ranar.
Cinyewa ba.
Eh.
Sai Allah ya haɗa shi da Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Shi ya cinye dukan. Kaga ba an gama nan ba lafiya lafiya lafiya. Mun ga mutum ya to da confidence.
Ya to da sauri.
Ya sauri ya bullet.
Ya kwanta da kansa.
Yan kallo. Eh, su ba san me ya ji ba. Ana ta ihu.
Wasu sun ce wai wannan kwanciyar ma jarumta ce.
Wa wata jarumta, wallahi wahala ya sha. Wallahi wahala ya sha.
To a Lagada, duba da cewa yau kayi babban bako Kwaro.
Kwaro, to mana.
Kwaro zo Kwaro. Kayi babban bako Kwaro, kuma yau daga zuwan Kwaro.
Eh.
Na ga yau Kwaro ya fara kisa shi ma.
Ya sauka dama.
Eh, kamar yadda kai kisa yau shi ma Kwaro ya yi kisa.
Kwaro? Kisa Kwaro wajen wani malami kaje ne wai?
Yi magana Kwaro mu ji.
Akwai malami na wanda na je.
A ina yake?
Eh.
A cikin fage ne.
A cikin fage?
Laya ba ko shafi, laya ba ko shafi, laya ce ko shafi.
Addu'a ce.
Addu'a ce.
Addu'a ce.
To ka ji Kwaro yau dan sandan shi ma ya fito.
A to Kwaro, muna so yanzu kai wa masu saurare magana. Kai yanzu wani dan tashe ne a gaban ka wanda kake so zaka bige a dambe?
Wa kake so?
Ga Lagada nan yana jin ka.
Wa coronavirus.
Coronavirus shi ka biyo Kano? Eh?
A Garkuwar Cindo.
Garkuwa ka biyo Kano, kuma kana zuwa aka ce Garkuwa an ce zai zo bai zo ba. To ko labarin kai ji zaka shigo ne?
Tsoron sa yake ji ai.
Tani labarin kai ji zaka shigo jihar Kano?
Ko?
Shi ne ya ki zuwa jihar Kano?
Shi yake ji.
To a To kai yanzu Kwaro, yanzu misali in ban da Garkocin da sai waye wanda kake so kake farauta kake bin su?
Ka nemo shi ne. Wa kake so?
Eh?
Ya mana ɗaya suna da yawa.
Dan Yamuri.
Dan Yamuri.
Dan Yamuri ma neman sa kake?
Yamuri ya sata. Baya nan baban shi ya mutu, Allah gafarta mai.
To shi ma Eh.
Baban shi ya mutu.
Eh. To Dan Yamuri babansa musulmi ne?
Baban shi ba musulmi bane, wani wannan kuskure ta Allah gafarta.
To sai dai a ce To.
Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Haka muka ana faɗa.
Eh. Ba kuma halin sa ya bi shi. To
Ba ka wani abu da kudurinka na gobe, wa kake gani zaka buge gobe?
Wa kake gani a ranka?
Zaka bada fansar ko za ta kwana?
Gaskiya Muna yi da wani shagon autar su da wannan mai saka.
Eh.
Suna damba da mai saka.
To yanzu akwai Dunan Yalo fa.
Akwai Dunan Yalo a ƙasa, zaka yi damba da shi gobe?
Ba zai jure ba?
Ba mu taɓa damba ba.
Ba su taɓa damba da shi ba.
To ya ba damban ku akwai hirar da muka yi da kai ta ƙarshe ta kan magana Bahagon Mai Takwasara. Ka ji dai Lagada ya ba da shawara kan Bahagon Mai Takwasara. Ka bi shawarar Lagada ko kai zaka iya kama shi?
Ni Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Shi.
Eh.
In ya ga kai tsohon ɗan damba ne ba a yin damba da kai.
Eh.
In ya ga kun yi damba da Garkuwar Cindo.
Eh.
Ya ce ba zai damba da ni ba.
Okay, ka ce baya son kama ka.
Shi ma tsoron sa yake.
Tsoron ka yake ji shi ma.
Sai ka kai shege.
Eh, Kwaro. Yes.
Ya mun masa.
Eh, masta ake ce mama.
Mai Takwasara ma haka yake cewa masa.
Masta. To.
Gabansu ba sa damba da ni.
Gaskiya ne. Ba su da kai ba.
Tsoron ka suke ji ai.
Aiki na da nake yi sun gani.
Eh. To.
Kuma sai sun gani a dalilin da na dawo gida Kano Nan cibiya ta ce.
Eh.
Ana aka haife shi.
Kuma nawa aka haife ni.
To ka zo ka kasa ka tsare.
Can kuma na je an mun biki na dawo.
Zuwa
A Abuja ta.
Na tafi Cirani ya dawo.
Kuma na tafi Cirani na dawo.
Ta.
Wannan.
Kuma yau yan kallo sun cika.
Ta.
Kuma Gidan dambe su ɗan liti ƙungiya ya ce gidan ɗan liti ya gyaro ya dawo.
Ka cika aiki. Ta.
Kuma ni to ina yi wa masoya, to ku ta haƙuri. To ita dambe ba a gaggawa.
Ba a gaggawa.
To komai lokaci ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu ne a gari. To ya kaga abin da aka mana kwanaki ana mana fasha.
Ta.
Ya kaga a bani yalo, a ban red Ko wannan ta wuce ai.
The card. To ya tururuwan nan da kace ka rabe a cikin kwalaba?
Eh, tururuwa. Ita wannan tururuwa da na ɗauko ta. Lokacin da Flora ya buge ni. To abin da ya sa na An buɗe ta.
Buɗe ta aka yi. An buɗe tururuwar.
An buɗe
Ba ta
Shi ya sa ita kuma ba ta so ta sha iska.
Eh, ba ta so ta sa iska.
Yanzu me zaka ce game da 'yan dambe masu ba da shawara na kan benci, masu shan shigarar nan? Masu cin nama. Wani kana cikin nama ka ji mutum yana ce maka anan ne.
Sai ka ji mutum ya ce ka shiga a nan a bige ka.
Wani ma ba komai zai ba ka. Ya nan ne a nan.
To yaya za ka shiga a nan ɗin ne kai ba ka ga a nan ɗin?
Ina.
Kai ma ba za ka ga a nan ɗin ba lagada ba? To shi ke da ba za ka ga a nan ba.
Eh, na samu.
To lagada, yanzu a ƙarshe me za ka ce?
Abin da zamu ce wa Allah subhanahu wataala, muna Allah godiya dukkanin wanda yake ƙaunar mu duka. Akwai 'yan group ɗin Lagada Alanso Pass. Ina muku fatan alkhairi. Kowa da kowa ina fatan alkhairi, ba su kirgu bai.
To shi ke da, to mun gode.
Ibrahim Musa.